Iran da Rasha sun samu matsala ne bacin gama yaƙin nan tsakaninsu da Amerika da ƙasar 'yan mamaya 'yan share guri zauna Isra'ila? Wai ɓaraka ta kunno kai tsakanin Iran da ƙasar Rasha? Sannan Iran ta janye jikinta ne daga ƙasar Rasha ta koma ƙasar China ne? Tambayoyin da al'umma suke yawan turo mana kenan a yanzu. To ya kamata al'umma, kafin wasu su shigo tambayar, ya kamata ku sharing kuma ku yi liking, ku followers, kuma ku tura da kowa dalla dalla. Za mu gaya muku abin da ke faruwa tsakanin Rasha da Iran a halin da ake ciki a yanzu. To abubuwan da suka taso kenan bayan wannan yaƙin na kwana 12 tsakanin Iran da ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila, ita so wannan furucin da ake ji. Abubuwan da ya taso tun bayan gama yaƙin nan na kwana 12 tsakanin Iran da Amerika da ƙasar Isra'ila, abin da ya taso kenan. To me isa ake wannan tunanin, jama'a? To abu dai na farko, abin da ke faruwa tsakanin Rasha da Iran ba wani abu ba ne ba. Ƙasar Iran ta shekara wajen shekara 2 tana begging ɗin ƙasar Rasha domin ta sai mata da jiragen yaƙi. In kun kula, a dukkanin wannan yaƙin da Iran ta yi, babu wani jirgin yaƙi da ta tura, kurum makamai ne masu linzami wanda ta dinga tura tana yaƙi da su. A koda yaushe tana begging ɗin ƙasar Rasha domin ta siyan mata da makamai da ice drones ɗin nan da kuma jirage na yaƙi. Wanda in za ku duba ku gani cewar ba don komai ba, Iran ta riga ta samu jirage ne wanda tun na da ne, na zamanin da, kuma an daina yayin su, ba su da wani tasiri wanda za su yi a yaƙin da za ta buga da wasu ko da yaƙi ya taso mata. Shine take begging ɗin ƙasar Iran domin ta siyan mata da jiragen yaƙi mafiya hatsari. Shine Iran ta dinga, kamar za a ce, yawo da hankalin ƙasar Iran. Ta dinga cewa ta cike wannan takardu, ta dinga ta cike wannan takardu, a je a ce su dawo, a je a je su dawo, a je a ce su dawo. To ƙasar Iran kuma tana zuwa ta daɗin, tana zuwa ta dawo, har yaƙi ya zo kuma ya riske ta face-face. Ta shiga yaƙin nan na kwana 12 da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. Suka yi suka gama. Duk da haka ƙasar Iran bata gushe ba, ta sake zuwa ƙasar Rasha domin ta begging ɗin ƙasar Rasha lallai lallai ta sayan mata da jiragen nan na yaƙi na sama da kuma ice drone ɗin nan nasu shi ma mai hatsari na ƙasar Rasha, inda Rasha ɗin dai da suka tattauna da ministan tsaron, ministan harkokin waje na ƙasar Iran, da suka tattauna sai ya ga abu ne ba mai gamuwa ba a yanzu ba. To shine da ya dawo gida kuma suka shirya suka tafi ƙasar China. Da suka tafi ƙasar China, ministan harkokin waje da ya je ƙasar China suna tattauna, kun san su kuma China 'yan kasuwa ne. Suna tattauna, a sati ɗaya ƙasar China ta riga ta siyan mata da jiragen nan da ice drone ɗin da take nema. Yanzu har maganar da nake gaya muku cewar nan da 'yan kwanaki kalilan, ko in ce a cikin wannan satin, wannan jiragen mafiya hatsari da ice drone ɗin nan wanda ƙasar China take da su, ta riga ta siyarwa da ƙasar Iran wannan makaman, kuma nan ba da daɗewa ba, cikin sati ɗaya ko cikin kwanakin nan, za su shigo ƙasar Iran. To wannan ne fa ake ganin kamar cewa sun samu matsala da ƙasar Rasha, amma ba wani matsala da suka samu ba illa wannan matsalar dai ta yawo da hankali, ta wasa da hankali da ta dinga wa ƙasar Iran ƙasar Rasha. Amma suna nan sau da ƙafa, suna nan, babu wata matsala da ta same su illa wannan abubuwan da ya faru tsakanin Rasha ɗin da ƙasar Iran. Tuni ƙasar China ta riga ta siyan mata da jirgin nan, an riga kuma an wuce wannan gurin a yanzu. Kun ji matsalar ita ce wannan, ba wata ba. Kuma ina fatan za ku tura da al'umma kuma ku yi liking. Duk wanda ya kalla, kan mutum ɗaya wanda ya kalla bai liking ba, kan mutum ɗaya wanda ya kalla ko sharing, in ba za ka yi sharing ɗin ba, ka yi liking domin al'umma na gaba su gani. Sannan kuma ina masu followings, ku yi followings, ku yi following domin mu ƙara samun mutane da za su yi addu'a akan wa'annan magoya bayan addinin Musulunci wanda suka tsaya kai da fata addinin Musulunci, wanda suka tsaya kai da fata al'ummar musulmai, za su kare duk balahirar da ta taso. Da Allah ku tura da mutane domin su yi addu'a, Allah ya sake ba su nasara. Kun ga dai in kuka duba duk wannan rigime-rigiman, wannan yaƙikan da ta yi, ba wani jirgi guda ɗaya wanda Iran za a ce ta tura, tun makamai ne masu linzami. Makamai kurin ta dinga tura saboda ba ta da jirage na zamani, shine ta dinga turawa, ta dinga wa ƙasar Rasha domin ta sayan mata na makaman nan, jirage mafi hatsari, kuma inda ƙasar Rasha ta dinga dai abubuwa na cike-ciken takarduwa suka gaji, kuma suka je ƙasar China suka samu.
To don haka muna neman addu'a, Allah ya ɗaura musulunci akan kafirci, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, kuma Allah ya sake ba Iran nasara wannan abubuwa da suka tunkaro. Yanzu kuma ga ƙasar Isra'ila, ko in ce ƙasar Amerika, tunda ita ce take yaƙi da ƙasar Falasɗinu, ta ba da hutun na tsagaita wuta na wata 2 domin a shiga da abinci ƙasar Falasɗinu kuma a ba su magunguna. An tsagaita da buɗe wuta tsakanin Amerika da ƙasar 'yan mamaya 'yan share guri zauna Isra'ila. An tsagaita wuta yanzu na kai hare-hare da ka yau ɗin nan ta fara aiki. To Allah ya sa hakan, amin. Ni ban ga abin ma da za a yi ta yaƙi a ƙasar nan ba. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah jama'a, wuya ta sa ƙasar Yahudu ta tilasta wa ƙasar Amerika jawo yarjejeniya tsagaita wuta tsakanin dakarunmu na Gaza da kuma ƙasar mamaya. Jama'a, kun san ko akan meye ne? Tunda jamhuriyar musulunci da ta kai wa ƙasar mamaya hari, tun daga wannan lokacin dakarunmu suka canza sabon yaƙi, wato dakarunmu na Hamas babu wani abin da suke yi in ba zubar da sojojin mamaya ba. Duk sojan da ya shiga cikin mamaya baya fita da rayuwar, sai dai a tafi da gawarsa. Kuma sannan abu na biyu, babu nasara a ciki, ga baki ɗaya zubar musu da sojojinsu ake yi. Abu na biyu kuma, lokacin da jamhuriyar musulunci ta daki wani barik ɗin sojoji wanda yake tsakanin Palestine da ƙasar mamaya, wanda sojoji ne sai sojojin mamaya ne a wannan gun, bayan ta dake su ta kashe na kashewa, sauran suka gudu suka bar wannan shingen. To daga nan kuma dakarunmu na Hamas suka samu ɗuruwa cikin ƙasar mamaya, wato suka shiga cikin manya-manyan biranensu da kuma manya-manyan garuruwansu, suka je suka saje da su, suke ebo bayanan sirri, kuma suke yi musu ɗauki ɗaɗɗaya. Yanzu ɗauki ɗaɗɗaya ake wa ƙasar Yahudu, kuma an rasa ko ta ina ne. Idan ba ku manta ba, lokacin da jamhuriyar musulunci take mugun mugun kai hari, mun kawo muku labarin cewa dakarunmu na Labanan suna ƙoƙarin shiga ta ƙasa. Ashe a wannan lokacin ba da ƙafa aka yi, aka nuna cewa dakarunmu na Labanan za su yi ƙoƙarin dawowa aiki, za su shigo ta ƙasa. Suka mai da hankalinsu akan bakin bodar Labanan, sai aka yi wa dakarunmu na Gaza hanya suka shiga. To a yanzu daga bayan tsayar da faɗan da aka yi, kullum gawawwaki suke zu ana bin su ɗaya bayan ɗaya, wasu ana musu yankan rago, wasu ana harbe su da bindiga, kuma an rasa gane ko na ina ne. Sannan kuma ƙasar Yahudu ba ta da kyakkyawan tsaro kamar na da, wanda za a iya bin mutum, za a iya bin diddigin mutum, wanda za a iya zuwa a gano inda kake. Babu wannan tunda jamhuriyar musulunci ta kai hari. Yawanci ma'aikatan sun gudu, yawanci sun yi gudun hijira, ma'ana dai ta birkitar da ƙasar. Ƙasar so ake a dawo da ita hanya, amma abin ya gagara. To shine fa aka je aka turo Trump akan cewa ya je ya yi ƙoƙarin jawo sulhu na kwana 60. Ya je ya kawo ƙasar Masar, ya kawo ƙasar Qatar, ya kawo ƙasar Dubai akan su yi yunƙurin kawo sulhun nan. Jama'a, idan ba ku manta ba, a sulhun nan fa a shine aka samu nasarar da aka kashe manya-manyan kwamandodin dakarunmu na Gaza a kwanakin baya. Yanzu sun je sun ce sun ɗauko yadda za a yi sulhu, ya sun yaba wa ƙasar Masar, sun yaba wa ƙasar Dubai, a Qatar, yadda suka yi ƙoƙarin sulhu. Za a yi sulhu na kwana 60, idan bayan kwana 60 kuma za a yi sulhu na dindindin, wanda kuma ƙasar mamaya ta riga ta tabbatar da hakan, ta nuna cewa eh, ta yarda da wannan matsayin, za ta yi wannan matsayin, ta yarda da wannan abin, za ta yi shi a cikin sauƙi, za ta yi shi a cikin sauƙi, ta yarda da shi da gudu, bayan kuma ita ta tura saboda irin dukan da ake yi mata. To amma fa har yanzu abin da yake ba kowa mamaki, har yanzu dakarunmu na Gaza ba su ce ƙala ba, sun yi shiru, sun rabu da su, saboda su sun san abin da yake faruwa. Suna nan dai suna ta dukansu cikin gida, ana dukansu, kuma a Gazzan ana dukansu, kisa suke musu, kisan da aka daɗe ba a yi musu irinsu ba, ba a yi musu irinsa ba. Kisa na fitar hankali ake musu tun da jamhuriyar musulunci ta buɗe hanyar nan. Babu nasara ta ko ta ina a Gazzan, ba nasara. An kaga sun yi nasara, sai dai harin sama, amma in dai soja ne ya shiga, sai dai a da gawakin shi, kwantan ɓauna ne. Kuma yanzu ga cikin gidan ta rikice shi ma, bin su ake ɗaya bayan ɗaya, ana yankawa, ana kashewa, sun rasa ta ina za su fara. To shi yasa suke so su dan dakatar da Gaza, sai su dawo cikin gida su yi operation, su fitar da mutanen da suka shiga, suke musu ɗauki ɗaɗɗaya, kuma ba zai yiwu ba. To kuma dakarun mu su ai ba mahaukata ba ne. A sulhun nan aka je aka ziga ƙasashen nan na Larabawa munafukai, suka sa aka yi sulhun nan.
Ko kwana 3 ba a yi ba, ƙasar mamaya ta fara kai mugayen hare-hare, ƙarshe aka kashe komandodinmu da yawa a ciki, da yawa tun daga wannan shirin. To a ya kamata su su gane, su dai ba su ce ƙala ba, suna nan suna tabun su, suna ta bamba masu. In sun shigo sai dai su tafi da gawakin su, kuma cikin gidan ma an bi su. To yanzu ƙasar mamaya fa ba wai ta jamhuriyar musulunci take ba babbar yaya, a'a, shi wa'annan ƙananan ma na gazzan su kansu ya ishe su, abin ya ishe su, sun rasa yanda za su yi, suna cikin masifa, suna cikin bala'i ta ko ta ina. Idan sun shiga ba za su fito ba, kuma ga cikin gidan an musu ɗure, kuma ga satar bayanansu da ake yi, hatta kai ta kawo ana kiran manya-manyan sojojinsu da manya-manyan 'yan siyasansu da manya-manyan 'yan majalisansu, ana musu barazana kamar yadda suke yi, kai ana ma yi musu ƙoƙarin yin assassinating ɗinsu, irin dai abin da suke yi. To shi yasa ba su da hanya yanzu in ba su dakatar da Gaza ba. Idan suka dakatar da Gazan, daman su suke kaiwa. Idan suka dakatar da ita, sai kuma su dawo cikin gida su yi ƙoƙarin gyarawa. Kuma Allah da hakan ba zai faru ba, saboda a yanzu dai mutanenmu na Gaza sun riga sun, dakarunmu sun riga sun gane ba maganar sulhu. Da wannan sulhun dai aka yaudare su da munafukan Larabawan nan, aka gano lagon su, da kyar suka samu suka magance matsalar. To yanzu kuma Allah ya dawo da su, kuma a zo a ƙare musu maganar sulhu, su dai suke kiɗan su kuma su suke rawan su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.